Ina jin kaza, ina jin kaza, kana roƙon Allah sharrin wannan abin da kake ji, kana roƙon Allah da girman Allah da ƙudurar Allah, Allah ya tsare ka shi. Sai ka yi haka so bakwai. Wa ya karantar da wannan addu'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi da rakaman hadisi na 2202. Wannan hadisi ya karantar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, jawazu izharil alami wa shakawahu min gairi tadajjurin wala i'tiradin. Ashe halal ne mutum ya bayyana raɗaɗi idan yana ji, yana jin zafi, halal ne, yana da dama, yana da iko ya nuna cewa wuri kazansa yana jin zafi ba tare da nuna raki ba. Ba a san musulmi da raki. Abu na biyu, man tamakkana min manfa'ati akhihi fa alaihi naf'uhu wa irshaduhu. Duk wanda ya samu dama na ya amfanar da ɗan uwansa, to ya kamata ya shiryar da shi, ya karantar da shi, ya amfanar da shi. Abu na uku, ashakwa la tunafi tawakkul was sabr. Kokawa, bayyana guri kaza na mun ciwo, wannan baya nuna cewa mutum ba shi da tawakkali, baya nuna cewa ba shi da haƙuri. Ba a son rashin haƙuri, amma a gane bayyana cewa wuri kaza na damuna, wuri kaza na mun ciwo, ba alama ne na cewa ba ka da haƙuri ba. A'a, nau'i ne na fatawan neman magani. Jama'a muna fahimta? Nau'i ne na fatawar neman magani. Lilyadi ta'asirun alal alam wa wad'uha alaihi min ta'atil asbab. Hannu yana da tasiri akan raɗaɗi, akan zafi, akan zogi. Kenan idan ka ɗora hannunka, ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗora hannunka akan inda yake maka ciwo, to ka bi ko ka yi riƙo da al'asbab. A duk sa'ad da ka ɗora hannunka a wurin da yake maka ciwo, kaman ka yi riƙo ne da sababi, kuma yin riƙo da sababi halal ne, addinin mu ne. Sannan abu na gaba, yanbaghi lil abdi an yakuna da'iman al-isti'anatu wal luju'u ila Allah jaliban naf'i lah wa dafi'u ad-durri anhu fi kulli ahwalihi. Yanbaghi lil abd, ya dace ga bawa, an yakuna da'imul isti'anati wal luju'u ila Allah. Shi kullum ya dinga neman taimako da komawa zuwa ga Allah. Bawa kullum ya dinga neman taimako, ya dinga komawa zuwa ga Allah a dukkanin al'amuransa. Jalibul naf'i lahu, yana komawa ta ɓangaren neman amfani wa kansa, ya nema a wajen Allah, ta ɓangaren neman ture cuta wa kansa, ya nemi taimakon Allah. Kada ka yadda ka zama baka addu'a. Kada ka yadda ka zama baka addu'a. Kada ka yadda ka zama baka addu'a. Sannan kada ka yadda ka ta'allaka al'amarinka a hannun wani wanda ba Allah ba. Man ta'allaka bi shay'in wukila ilai, ko man ta'allaka ala shay'in wukila ilai. Duk wani wanda ya ɗora al'amarinsa akan wani abu, to sai a wakilta al'amarin akan wannan abu. Ba ka dogara ga shi ba, sai a barka kai da wannan abu. Allah ya tsare mu.
Sannan abu na ƙarshe, addu'a'u min jumlati ta'atil asbab, walizalika yanbaghi at-taqayyud bi alfazihi wa a'dadihi. Wannan babban abu ne, addu'a'u, addu'a ya ‘yan uwa, min jumlati ta'atil asbab, yana daga cikin babban madogara wanda ake dogara da shi domin riko da sababi. Ina ma'anan domin riko da sababi? Ubangiji ta'ala ya yadda mana mu yi riko da sababi. In an ce abu kaza maganin kaza ne, to ka sha wannan abin, kana mai riyawa, kana mai kullawa a zuciyarka cewar ba wannan abin ne zai warkar da kai ba. Waye zai warkar da kai? Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin da ka sha maganin, ka yi riko da sababi kenan. Ma'ana ka ɗauki sababin da aka ce ka ɗauka, idan ka ɗauka to mai bayarwa zai kalle ka, ka yi tendering application. Jama'a muna gane? Magani kaman application ne, you are applying, kana applying, kana roƙo Allah ya kalle ka ya warkar da kai. Ko bai yi tsammanin idan ka miƙa application a ministry shikenan ka samu aiki in aiki ne kake nema ba, ko ba ka ba? To shan magani kamar miƙa application ne. To haka nan addu'a miƙa application ne, amma a gaban wa? A gaban Allah. Ashe kenan babu maganin da ya wuce addu'a, saboda ka miƙa ne direct. Duk wani sababi ka ajiye shi, ka zo naka direct. To wa'yancan sabbuban ma suka zama sun halatta, balle wannan sababin? Jama'a muna ganewa? To sai wani babban point, idan ko addu'a an yi umarni da shi, an ce a aikata shi, to kaga ibada ne. To tunda ibada ne, dole ne a kiyaye lafuza da adadi. A kiyaye lafuza, a kiyaye adadi. Menene lafazin da ya zo cikin addu'an? To wannan lafazin za a yi amfani da shi. Nawa ne adadin da aka ce a yi? Wannan adadin ne. Jama'a muna gane? An ce ka taɓa wurin da ke ciwon, ka yi bismillahi sau uku. To idan ka zo sai ka yi bismillahi sau uku, kada ka yi sau 10. In ka yi sau 10 ka yi bidi'a. Shi yasa in ana maganan bidi'a, bidi'a yana shiga duk wani babin ibada, ba maulidi ne kaɗai bidi'a ba. Ko mu gane ba? In an tashi ba da misalin bidi'a so tari sai a ce maulidi. Fine, maulidi bidi'a ne, amma ba shine kaɗai bidi'a ba. An ce ka ce bismillah sau uku, sai ka faɗa sau huɗu, ka yi bidi'a. Sau nawa za ka faɗa? Sau uku. Jama'a muna ganewa? Ga lafazin da aka ce ka faɗa, to wannan lafazin ne za ka faɗa, ba za ka faɗi wani ba. Ka tarbiyyantu, ka ginu akan wannan, shine tsantsan sunna, shine tsantsan addini. Zai hana ka yin abin da ake jayayya da kai a kai, saboda abin da ake jayayya da kai a kai ɗin ma ka ɗauka mai kyau ne, ka kalli kyan ne, baka kalli cewa shi addini ba ruwan shi da yana da kyau ba shi da kyau. A'a, abin da ake lura a addini waye ce ka yi, ko ba shi ne? To abin point ɗin da malam yake faɗa kenan. Jama'a muna ganewa? Shi yasa yake cewa addu'a'u, addu'a min jumlati ta'atil asbab, yana daga cikin jumlar ruko da sababi da aka ce a yi. To tunda an ce a yi ne, lizalika, don haka yambagi at-taqayyud bi alfazihi, ya zama dole ka taƙaita da lafuzan. Meye lafazin? Irin lafazin kenan, eh, to kai ma ka tsaya a wajen, saboda addinin ba nawa ba ne, Ba naka ba ne. Karka ce ai bismillah sunan Allah ne, tunda sunan Allah ne annabi ya ce ai so uku, ai to annabi ne za a yi so uku, ai sahabi ne aka ce za a yi, tunda mu muna laifi bari ni in yi so 50.